Sannu. Sannu.
Yawa, yawa.
Sannu. Sannu. Sannu baba.
Abba, zan sha Maltina.
Eh?
Maltina zan sha.
To zan yanzu da zan aika. Kai. Sannu.
Wai daman baka fita ba ne, ka zauna ka ne masa gida?
Ina zan fita? Yaro ba lafiya kuma din Rasulullahi.
To ai ko ni zan zauna ne masa wani abu kuma zan yi jinyar sa. Zan yi jinyar.
Sannu dan, sannu dan baba. Ke ba ki da hankali wallahi tallahi. Ah!
Menene rashin hankali a
Yaro ba lafiya, to kuma ina zani?
Baka tafi harkokin kamar na kasuwancin ka gaban da shi a gida.
Ba za ni ba. In na fita ma hankali na ba kwanciya zai ba. Sannu dan baba. Ya jikin? Da sauƙi ko? Allah ya yi maka. Ubangijin Allah ya yi maka. Manzon Allah ya baka sauƙi. Sannu. Sannu. Da ana cire lafiya a danka mutum. Ta zan cire in ba yaran nan wallahi. Allah kuwa. Kai.
Allah kyauta.
Kin tsaya masa aka.
A to ka zauna ne inda zan zauna, amma in ma fifita ce zan masa.
Ki shiga ki je ki sha'aninki.
Abinci zan kawo masa shi ne.
Ba fa inda zani ni. Sannan baba. Sannu.
Barin je kicin.
Ki dan rage surutu din ya Rasulullahi.
To.
Kar yaran nan ya samu ya kasa bacci. Haba. Sannan baba. Sannu. A'a. Allah ya baka lafiya. Sa zan a rubuta ma Qur'ani gaba ɗaya ka shanye. Ba mamaki baki ne. Wallahi bakin gida da bakin daji. Wallahi. Wallahi. Sannu.
Kai. Kai, wa ina za ka ne nake sa takalmi za ka fita?
Fita zan yi wallahi, yau kwana na biyu fa ban je majalisa ba. Wallahi majalisa ba ta
Mahaifin naka yana kwance ba shi da lafiya, don tsabar rashin imani da rashin tausayi da rashin sanin ya kamata shine za ka kama hanya ka fita. Yar uwarka ba ta nan, kai ba za ka zauna a gida ba. Dan miƙo wannan, ɗauko min wancan, kai ba za ka zauna kai ba. Kai ya kamata a ce kana kusa da mahaifinka kana jinyarsa, amma wai yanzu kana sa takalmi za ka fice.
Ba umma, kwana nawa ina zaune a gidan nan?
Kai ɗin nan kai tunani.
Tun safe fa a yau ina ciki fa, ina gidan nan.
To sai me?
Zama zan ana ce mun shari aka.
Sai me? Kotun shekaran da yake zauna cikin gidan sai me? Ka tuna lokacin da kake yaro, bawan Allah nan irin ɗawainiyar da ya da kai kana jinjiri. Idan ba ka da lafiya jikinsa na rawa, zai je kem da so maka magani, ya zo sai an baka magani ya ga jikinka ya yi sanyi sannan zai samu ya bacci ya rusa. Haka zai fita da kai ƙofar gida ka sha iska. Yana nan yana yawo da kai. Ina zai sa, ina zai ajiye.
To yanzu shi umma, kin san yanda aka yi masa sanda yake yaron shi?
Lallai duniya.
Da ɗanta ma shi har a baya aka riƙa ɗaukar.
Kai kai masa? Kai kai masa?
To amma ai ramuwa ce. Ramuwa ce fa.
Haka zaka ce? Lallai duniya, lallai duniya. Ka ina ka duniya da so shi. Ka so na kuma duniya ta ƙi shi.
Yanzu ina a'in take? Ina a'in?
Na aike ta zuwa ta karɓo masa ragowar maganinsa.
To yanzu zan kuɗin maganin ma maimakon aban gani kike ragewa zan kenan.
Ina jin ka. Saurara min dan Allah, saurara min dan Allah, in ji maganar da zai yi, in ji dan Allah, in ji na marar lafiya, in ji na majinyaci. Ina jin ka.
Ke kina gida baki san yanda ake a gari yanda yake ba, shi yanzu ai gashi ya fahimta, ya ce in tafiya ta.
Ai kaji.
Ya san abin da ake nufi.
Ya maka ya maka bakin ka ce ya san me yake, ya san me yake, ya fahimta, ya maka bakin amma baka gane ba, shi kai baka ganewa.
To me zan masa?
Kai baka ganewa.
Kwana na nawa a kansa?
Sannu. Ya maka bakin ka ce yana kai ba fa cewa ka karya shi ba. Wallahi zan sharara maka tafi, wallahi zan sharara ma mari.
Jiya da ne masa hakan fa ya fi ji daɗi fa.
Karya shi za ka yi, haka ake tausa?
To shi kenan, gashi nan ke ki masa. Kenan ko?
Eh, na ji, ƙyale nan masa, na samu lada.
Ki masa.
Je ka.
Maganin maimakon ki bani kuɗin maganin in siyo, ku ke tunanin ku in an bani kuɗin in siyo maganin zan rage wani abun ko?
Akan me zan baka? Ba zan bayar ba. Je ka, duniya ce.
To shi kenan.
Kai ma za ka haifi naka.
Wallahi mun fita ta zan yi.
Za a samu. Bari yarinyar nan ta dawo sai ta anso maka. Bari wannan yarinyar ta dawo sai ta anso maka.
Gwangwanin ƙwarƙwata nake sha'awa a dafa mu.
To bari wannan yarinyar ta dawo sai ta anso a dafa maka ko?